Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Sauyin Rayuwa, wanda Salama Mas'ud na Dabo ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Baba Sani ya ce, yanzu dai mu koma gida a sanarwar hukumar 'yan sanda, amma kar ki faɗa wa Kabir halin da ake ciki. Ki san zafin zuciyar shi, Allah dai ya kyauta ya sa hannun nagari ta faɗa. Gabaki ɗaya suka amsa da amin. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. A hankali Sultan ke buɗe lamsassun idanuwan shi, jiyar da ɗakin da ke mishi ne ya sa ya ƙara lamshe idanuwan shi yana maida numfashin shi da ƙyar. Linke da dumar hannunta Nihal ta yi ta aje ta tare da leƙa fuskar Sultan, a zuciyarta tana cewa wannan mutumin Allah ya zuba mishi kyau, kamar shi ya yi kansa, amma a haka sai ka rantse bai da masifa. Ganin hannun Sultan na motsawa a hankali ya sa Nihal sakin murmushi tana mai ƙara kallon fuskar shi tana addu'a Allah ya sa ya buɗe idanuwan shi. A hankali Sultan ya buɗe idanun shi ya sauke su kan Nihal, tsare ta yi da ido yana kallo. Ita ma kallon shi take tana dariya mai kuka, da sauri ta fita domin kiran dakto. Ko minti 5 Nihal bata yi ba sai ga ta dawo da dakto. Dudduba Sultan ya yi tare da cire mishi ƙarin ruwan da aka mishi da oxygen ɗin hancin shi. Sultan bin su kawai yake da ido yana limshe su, sai da dakto ya gama komai sannan ya juyo yana kallon Nihal ya ce ya haɗa mishi tea mai kauri ya sha, banda bread. To Nihal ta ce, sannan dakto ya fita. A hankali Nihal ta ƙarasa bakin gadon tare da yin ƙoƙarin jinginar da Sultan. Limshe ido Sultan yana shakar ƙamshin turaren Nihal da ke mamaye mishi hanci. Bel ɗin kanta ne ya zame, gashin kanta ya zubo mishi a fuskar shi. Ajiyar zuciya Sultan ya saki tare da ware idanun shi ya sauke su akan Nihal da ke juyowa suna fesin juna. Ɗauke kai Nihal ta yi za ta miƙe, bel ɗin kanta ya antiye ta. Faɗawa ta yi lu saman faffaɗan ƙirjin Sultan, rintsa ido Nihal ta yi tare da ciza haƙwaranta ta yi lamo a ƙirjin Sultan. Sun ɗau lokaci mai tsawo a haka, limshe ido Sultan yana shaƙar ƙamshin Nihal tare da jin saukar numfashin Nihal a ƙirjin shi. A hankali Nihal ta ɗago kamar marar gaskiya tana gyara gashin kanta. Ciza babban leɓɓan Nihal ta yi tare da miƙewa zumbar ta ɗauki bel ɗinta, jikinta na rawa, cikin sarƙewar harshe ta ce, ka yi haƙuri don Allah. Ba da gangan na faɗo ba. Nihal ta yi shiru saboda tsare ta da ido da Sultan ya yi. Cikin rawar jiki Nihal ta fara haɗa mishi tea ɗin, hannunta sai kyarma yake. Sultan ko binta kawai yake da ido. Har ta gama haɗa mishi tea ɗin ta miƙa mishi, wajen amsa ma ya haɗa hannunta mai laushi yana mai ƙara tsare ta da ido. Ita ɗin ma kallon shi take. Tururin tea ɗin ne ya fara ƙona Nihal ya sa ta saki ‘yar ƙara tana cewa, kai hannuna. Riƙe hannunta Sultan yana hura mata iskar bakin shi mai sanyi, ta tsare Sultan da ido tai tana kallon red lips ɗin shi. Ido Nihal ta zuba mishi tana cewa a zuciyarta, ya Allah. Jin an murɗe ƙofar ya sa Nihal fusge hannun tana ƙoƙarin tashi. Basmal ce da Ammar suka shigo. Basmal ta ce, Antina. Da sauri Nihal ta shige toilet. Basmal ta ƙyalƙyala dariya tana kallon Ammar tana dariya ƙasa-ƙasa saboda yadda Sultan ɗin ya haɗe rai. Ta ajiye basket ɗin hannunta.
Kwana 3 Sultan ya kwashe a asibiti yana jinya, duk wata kulawa Nihal ke bashi ita. Har mamakin irin ɗawainiyar da take mishi yake, hakan sai ya sa ya ɗan saki jiki da Nihal har ta ɗan fara bashi tausayi. Bayan an sallamo su, hukuma ta wanke Sultan daga zargin da ake mishi, sannan har yanzu tana kan bincikenta. Gimbiya Jalila da Ashad ko kamar su yi hauka don baƙin ciki, dan sun so a ce Sultan ya mutu a asibiti. DPO Bilal haka ya dinga ba Sultan haƙuri akan abin da ya faru. Sultan kwata-kwata bai damu ba saboda ko sau ɗaya bai kawo shi a rai ba, don ya fi zargin na kusa da shi ne yake mishi zagon ƙasa, wanda har yau ya kasa tabbatar da zargin shi. Wannan kenan. Ammar ko bayan Sultan ya warware ya samu Waziri akan maganar shi da Basmal, sosai Waziri ya ji daɗi shi da Adda, musamman Adda da kullum addu'a take kenan yau Allah ya cika mata burinta. Ko da Waziri ya yi mai martaba magana ya yi na'am sosai, ya nuna farin cikin shi, kuma dama can ya so a haɗa shi da Basmal ɗin lokacin da za a yi bikin Sultan, sai Allah bai nufa ba. A haka suka gama maganar su tare aka tsaida ranar biki nan da wata ɗaya. Murna wajen Basmal da Ammar ba a magana. Ammar ya so a ce ma sati aka sa kamar yadda aka yi na Sultan, saboda ya matsu ya ga Basmal ɗin a matsayin matarsa. Ɓangaren karatun Nihal mai da hankali take sosai, ba ta wasa, ita kanta Anti Biola tana mamakin ƙoƙari irin na Nihal.
Komai ta mata nan da nan ta ɗauka ya zauna mata. Karatun kam sai son barka, haka na addini ba a barta a baya ba. Mom ta zage sai koya mata girke-girke take kala-kala. Kullum ƙara kyau take da fresh, ga wani girma da ta ƙara, komai na jikinta ya canza ya ƙara girma. Ta zama ɗas da ita, ita kanta tana mamakin kanta kamar ba Nihal 'yar talla ba. Yau ma kamar kullum bayan sun gama breakfast, kasancewar yau weekend, Aunty Biola bata zo lesson ba. Nihal ce ke taya Dara kwashe kayan abincin da aka gama ci a dining suna kaiwa babban kicin. Murmushi jakadiya ce tana cewa, "Gimbiya, ko gajiya baki ya kamata ki je ki huta. Ba a san gimbiya da aikin wahala ba." Dara ta ida zancen tana ajiyewa ma a zinc. Dariya Nihal ta yi tana cewa, "Wallahi Umma, idan kina ce min gimbiya kunya nake ji, dan Allah ki bari. Da mu da ku duk ɗaya muke a wajen Allah, ba mu da wani bambanci." Murmushi Dara ta tana mai ƙara yaba nutsuwa da hankali irin na Nihal ta ce, "To Nihal iyar Umma, insha Allahu zan daina, kin ji?" Murmushi mai nuni da farin ciki Nihal ta tana taya Dara wanke plate ɗin wanke-wanken. Kusan tare suka gama wanke-wanken sannan suka fara girki da sauran bayan. Buɗe fridge Dara ta yi ta ciro fruit ta sa a bowl za ta wanke, Nihal ta amshe tana cewa, "Umma, bari na taya ki gyarawa. Nihal ba ki gajiya da aiki kwata-kwata, ya kamata ki dinga samun hutu. Wannan aikin ai sai mu." Murmushi Nihal ta tana mai ci gaba da wanke fruit ɗin. Jakadiya ta ci gaba da nuna wa sauran ma'aikatan yadda za su yi. Su kansu mamakin aikin Nihal suke yadda take sakin jiki da su kamar ba bayinta ba. Bayan Nihal ta gama gyarawa ta yanka ta ce, "Umma, na gama." Murmushi Dara ta ce, "Madalla da ƙoƙari, ki kai wa Ammi, daga nan kar ki dawo ki huta. Dan na lura so kike Sultan ya ɗau mataki a kaina. Ina sa mishi Sultana aiki." Turo baki Nihal ta tana cewa, "Kai Umma, korata kike ko?" Ta ida zancen tare da ɗaukar bowl ɗin ta fita. Murmushi jakadiya ta yi tare da girgiza kai, son Nihal na ƙara shigar ranta. Duk lokacin da ta yi ƙoƙarin matsawa kanta tuna inda ta san fuskar sai ta wuni tana fama da ciwon kai. A hankali ta furta, "Allah ka bayyana mana ɓoɓɓayen al'amarin nan." Direct bedroom ɗin Ammi ta shiga, ko da ta shiga Ammi na toilet.
Saman stool ta ajiye bowl ɗin. Tana ƙoƙarin fita idanunta suka sauka kan jakarta wadda ta leƙa daga ƙarƙashin gado. Wani irin daɗi Nihal ta ji. Ta daɗe tana neman ta, ashe Ammi ce ta ajiye mata. Da sauri Nihal ta ɗauka tare da zaro jakar tana murna. Buɗe jakar ce tana duba abubuwan da ke ciki. Lokacin yayi daidai da fitowar Ammi daga toilet. Juyawa Nihal ce tana murmushi ta ce, "Ammi, dama ke kika ajiye min jakar nan? Kai Ammi, na ji daɗi. Na ɗauka ta faɗi shi yasa ko tambayar ki ban yi ba." Murmushi Ammi ta saki tana cewa, "Ai na ga akwai abubuwa masu muhimmanci shi yasa na ajiye miki. Na so na baki tuntuni, mantawa nake." Murmushi Nihal ta kuma yi har fararen haƙwaranta na bayyana tare da cewa, "Ammi, ga fruit ni da kaina na gyara miki, idan kin gama sha ga maganin ki na cikin durowa." Harara Ammi ta makawa Nihal tana cewa, "To ko shi mijin naki da ya aiko ki sai na ga dama nake sha, wato shi yanzu ya daina matsa min, ke kuma kin hau layi to ba zan sha ba, na gaji." Dariya Nihal ta tana mai zama kusa da Ammi tace cikin sanyin murya, "Ammi, please ki daure ki sha maganin ki, kin ji? Mu fatan mu ki samu lafiya ba komai ba, kin ji kishiyar?" Nihal ta ida zancen tana kashe wa Ammi ido. Dundu Ammi ta kai wa Nihal ta kauce tana dariya ta fita da sauri.
Part ɗin Sultan Nihal ta wuce, ko da ta shiga baya part ɗin. Bathroom ta shiga ta watsa ruwa, sanye da bathrobe ta fito kanta naɗe da tawul, goge jikinta ta yi tare da shafa lotion mai ƙamshi. Shiryawa Nihal ta yi cikin wata yellow gown mai dogon hannu, rigar mai ɗauke da manyan flowers white. Rigar ta mata kyau sosai ta kama jikinta, ga hips ɗinta da ya fito ɗas da shi. Ƙirjinta masha Allah ta gaban rigar sun fito. Sakin gashin kanta ya zubo gadon bayanta. Duk da ba wata kwalliya ta yi ba, ta yi kyau sosai kamar ita ta yi kanta. Har za ta fito ta hango wayar Sultan da ke saman bedside drawer, da sauri ta sa hannu ta ɗauka tare da buɗe jakarta ta ciro takardar da Anta Aisha ta rubuta mata lambar ta. Allah ya so wayar baki. Numbers ɗin ta kwasa tare da ƙara ringing wayar tare da kira. Ringing wayar ke ta yi ba a ɗauka ba. Nihal sai addu'a take Allah ya sa a ɗauka. Katsewa ta yi sannan ta kuma kira a karo na biyu. Fisge wayar da aka yi ne ya sa Nihal ɗagowa a razane. Sultan ne ya amsa wayar ranshi a haɗe tare da ƙara wayar a kunnen shi. Mijin Anta Aisha da ke zo saman kujera ringing ya ishe shi, kuma Anta Aisha na kicin. Hannu ya sa ya ɗauka tare da karawa a kunnensa ya ce, "Hello, hello." Sultan da ke bin Nihal da kallo ya daskare waje ɗaya na wani haɗiyar zuciya. Zuciyarshi na tsananta bugawa, yana jin wani irin zafi wanda bai taɓa jin shi ba. Kiro ya bai ce ƙala ba har mijin Anta Aisha ya gaji da cewa hello ya kashe wayar. Zame wayar Sultan ya yi a kunnen shi ya tsare Nihal da ido yana haɗiye can maƙoshi. Sultan ya ce tare da ƙanƙance idanuwan shi, "Wane ne wanda na ji kina waya da shi kuma da wayata?" Sultan ya jefa wa Nihal tambayar yana mai ƙara matsowa dab da Nihal. Tsare Sultan da ido Nihal tai tana kallo tare da furta, "Wani kuma? Ni ba wani na kira da wayarka ba." Nihal ta ido zancen tana ƙoƙarin raɓawa ta gefen Sultan ta wuce. Daka mata tsawa Sultan ya ce, "Idan ina magana ba a juya min baya. Tambayar ki nake. Waye ne shi wanda kika kira?" Ya faɗa a taƙaice. Shiru Nihal tai tana raba ido, can kuma ta haɗa rai ta ce, "Wani kuma?
Ai na faɗa maka ni ba wani na kira ba. Nihal ta ida zancen tana tsare Sultan da ido. Sultan ya ce, "Oh, ko? To muryar wa nake ji?" Haɗa rai Nihal ce tana ƙoƙarin raba ta gefen Sultan ta wuce. Fisgo ta Sultan yayi ta faɗa saman faffaɗan ƙirjinsa. Taga-taga suka tafi tare da faɗawa saman bed. Rantsa ido Nihal ta yi tare da ware saman kyakkyawar fuskar Sultan. Gashin kanta ya rufe wa Sultan fuska. A hankali Sultan ya sa hannu ya matsar da gashin kanta tare da ɗora idanuwanta saman fuskar Nihal. Ƙasa Nihal ta yi da idanuwanta, duka hannuwanta na bisa faɗin ƙirjin Sultan. Kafe ta da Sultan ya yi da ido yana bin kyakkyawar fuskar Nihal da kallo. Ba kuma ya tafiya da imanin Sultan ba sai pink lips ɗinta. Ta limshe ido Sultan ya ji wani baƙon al'amari na shigar shi lokaci ɗaya. A hankali ya sauke numfashi. Sun ɗau lokaci mai tsawo haka. A hankali Sultan ya buɗe jajayen idanun shi ya sauke su kan Nihal da ta ware idanunta. Da sauri Nihal ta zame jikinta za ta sauko. Jawo ta Sultan ya kuma yi ya matse ta a jikin shi. ‘Yar ƙara ta saki mai cike da shagwaɓa can ƙasan maƙoshi kamar mai raɗa ya ce, "Wane ne kika kira da wayata?" Sultan ya tsare Nihal da idanuwan shi wanda suka rine zuwa jam. Shiru Nihal tai tana mutsu mutsu don Sultan ya sake ta. Wata irin kasala ta sakar wa Sultan lokaci ɗaya, ƙara matse ta yi cikin jikin shi yana shakar ƙamshinta mai rikita shi. Cike da tsiwa Nihal ta ce, "Ka sake ni." Ta yi zancen tana turo baki. Hannu Sultan ya murɗa mata. Hannu Sultan ya sa ya murɗe mata baki. Ihu Nihal ta saki tare da fashewa da kuka. Kwata-kwata Sultan bai damu da kukan ba ya ce, "Tambayar ki nake, ba kuka nace kin ba. Da wa kike waya?" Ya nanata mata tambaya yana tsare ta da ido. Cikin kuka Nihal ta ce, "To ka sake ni sai na faɗa maka." Can ƙasan maƙoshi Sultan ya ce, "Ba zan sake ki ba. Ai sai kin faɗa min da wa kike waya first." Yadda zancen yana ƙare Nihal da ido, da ƙyar Nihal take sauke numfashi saboda matse ta da Sultan yayi a jikin shi. Nihal ta ce, "Ƙanwar umman mu na kira." Murmushin renin hankali Sultan yayi yana matsar da gashin kan Nihal da ya rufe mata fuska yana cewa, "Amma na ji muryar namiji, kuma sannan ba ni da labarin cewa kina da wasu family." Sultan ya yi da zancen cikin kakkausar murya. Rantsa ido Nihal ta tare da toshe kunnen tana kuka ta ce, "Ni fa gaskiya na faɗa ma." Da ƙyar Nihal ta fisge jikinta tare da cewa cikin masifa, "Dan na ce ni almajira ce ba shi zai baka damar kallo na a marar asali da tushe ba kamar yadda kake faɗi. Idan baka sani ba yau to ka sani saboda su na zo birni, ba saboda na zo na zama matarka ba. Har ka samu damar kallo na a marar tushe." Nihal ta idan can tare da ficewa daga ɗakin. Shiru Sultan yayi, zuciyar shi na yi mishi suya. Me yasa ma zai damu dan tana waya da wani? Wata zuciyar ta ce saboda matarka ce, dole ka kare haƙƙin aure. Wayar shi ya jawo tare da kallon lambar, danna lambar yayi da niyyar kira, kuma sai ya fasa tare da yin wurgi da wayar ya lumshe ido. An tashi da fitowarta daga kicin kenan tana murmushi, mijinta ya ce, "Honey, yanzu na aka kira ki da new number, na ɗauka shiru ba a yi magana ba. Maybe network ne, ka san haka suke." "Bana tunanin haka, ki sake kira ki ji." To Anty Aisha tace tare da ci gaba da cewa, "My love, mu je mu yi lunch. Anjima dai yayi Sani za mu je police station akan maganar Nihal. Dole Tanimu ya gane kuran shi na wofintar da Nihal da yayi."
Ƙarasawa dining ɗin suka yi, Abubakar na cewa, "Allah dai ya kyauta my dear, wani lokacin sai ka rasa ina imanin mutane suke zuwa, Allah dai ya bayyana ta." "Amin Aisha," Aisha tace tana mai ba wa mijin nata abinci. Haka suka dinga magana da Nihal da yadda za su shawo kan lamarin.
Basmal da Nihal ne zaune a garden saman grass carpet suna lissafa abubuwan da za a yi da biki don har program za su yi kala-kala. Murmushi Basmal ta yi tana cewa, "Antina, na ji daɗi sosai da kika bani support naki." Murmushi Nihal ta yi, Basmal ta ci gaba da cewa tana lumshe ido. Hannunta tana riƙe da na Nihal, "Anti, zan kasance farin ciki nan kwana kusa, ni ma ya Ammar zai bani kula kamar yadda yayana ke baki. Soyayyar ki da yayana yana burge ni anti. Cikin faɗan ƙanƙanin lokaci kuka fara soyayya, gashi nan har kun shaƙu." Basmal ta ida zancen tana washe baki tana tsare Nihal da ido. Murmushin yaƙe Nihal ta yi tana cewa, "Um." Tsakin da aka sake ne yasa su ɗagowa. Nazli ta sanye cikin gown light brown daidai gwiwa, ta yi fakin gashin kanta. Hannunta ɗauke da newspaper, zama ta saman resting chair tana cewa, "Basmal, ya kamata a ce duk program ɗin bikin ki ki samu wanda ya san kan abubuwa. Ma'ana masu ilimi waɗanda suka daɗe cikin shi." Ta zancen tana jefa wa Nihal kallo mai cike da tsana, tana mai ci gaba da cewa, "Sister, bana so ki rinƙa shawara da gidadawa, na san kina da friends wayayyu 'yan manya ba 'ya'yan almajirai ba. Idan ko kika ce da 'ya'yan almajirai za ki rinƙa shawara, bikin ki ba zai ba da light ba. Kar ki manta da bikin ɗiyar sarki za a yi, ba bikin almajirawa mara tushe da asali." Nazli ta idan can tana kallon Nihal tana murmushi, tare da buɗe newspaper tana ci gaba da karantawa. Jikin Basma ne ya sanya bata ji daɗin abin da Nazli ta faɗa ba, kamar gatsawa Nihal magana take cikin magana. Ɗaura hannuwanta Basma ta yi saman nan Nihal tana yaƙe ta ce, "Anti na, ki yi haƙuri, haka halinta yake. Ba wai ta faɗa ba ne saboda cin fuska." Basma ta idan can tana kwaɓa fuska. Murmushi Nihal ta yi tana cewa, "Dama ni ban ɗauke shi wani abu ba. Tunda na zama matar Sultan bani da wata damuwa ko ɓacin rai. Ko da an ɓata min rai, da mun je bedroom sai ya faranta min rai, shi yasa a kullum yayanki ke samun guri na musamman a zuciyata." Nihal ta yi zancen tana murmushi tana kallon Nazli wadda ta cika ta yi fam.
Ta tashi ta bar wajen tana aikawa Nihal mugun kallo.
Tom masu sauraro, bari mu kwana anan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.